Karatu na 171, Kurkukun Lokaci. Lokaci kaɗan ya wuce wanda ba zai wuce kimanin 'yan awanni ba, kafin dai Abdin ya bayar da umarni a shigo masa da Sima Sigalu har cikin fadarsa. A daidai wannan lokaci, a yayin da tsohuwa yake can ya je garinsa a arewa yana ƙoƙarin ƙulle-ƙulle. A inda Archbishop Disani ya yanke shawara ya je kuma ya gamu da shugabansa, wato shugaba The Pope kenan, a yayin da kuma ragowar maƙiyansa irin su Yunusu da Munich suke ƙoƙarin haɗa kai. Shi ma Abdin ƙoƙarin nasa haɗa kan yake, domin kuwa a halin yanzu Sima Sigali yake fuskanta, yana kuma so ya ji labarin wannan saurayi da yake gabansa. A taƙaice dai kana so ka gaya min, kai kanka da ka bani wannan littafi baka san yadda za ka yi ka sarrafa garin nan ba? Abdin ya tambaya, yana kallon Sima Sigali ƙasa da sama da ƙasa, kamar yana kallon wani mutum wanda ya damfare shi. Bayan 'yar tattaunawa da suka yi gajeriya, Abdin ya ji labarin cewa shi fa Sima Sigalu ya yi iyakacin ƙoƙarinsa, kuma a ƙarshe dai ya kasa sarrafa wannan gari yadda Minorita take yi. Duk kuwa da ƙafafar da shi Sima Sigalin ya dinga yi na ƙoƙarin cewa jininsa tsarkakakke ne, kuma ma wai shi ne jinin Sigalu, su kuma su Abdin Banu Sigali ne. Amma dai a ƙarshe abin kunya, Sima Sigalin ya kasa aikata komai. Saboda haka kai tsaye gabaki ɗaya duk wani karsashi da Abdin yake da shi akan wannan littafi zai bayyana masa yadda aka yi Minorita take sarrafa garin ya fita daga cikin kansa. Yana ji cewa tunda dai shi kansa Sima Sigalin ya kasa, to fa akwai matuƙar yiwuwar cewa bai ma san yadda aka yi Minoritan take yi ba. A Sima Sigali ya buɗe baki, sai dai kuma da ƙinƙina ya fara. Ba haka ba ne, ba wai ban san yadda zan sarrafa garin ba ne. Abin da nake so na ce shi ne kawai baka san yadda za ka sarrafa ba. Abdin ya katse shi. A wannan lokaci idan da za ka kula da fuskar Sima Sigali za ka ga ya yi kalar tausayi, ko kaɗan bai yi kama da wancan babban ma'aboci izza ba da suka fara fafatawa da Abdin. Ta yaya ita Minorita take sarrafa garin kai kuma ka kasa? Kana so ka ce min jininta ya fi naka ƙarfi ne? Ko kuma yaya yanayin tsarin gidan nan naku na Sigali yake? Ni ban gane me kake so ka ce ba. Abdin yana so ya ji haƙiƙanin yadda al'amarin yake. A da can ya ɗaukaka darajar Sima Sigali a cikin ransa, amma a yanzu saboda dai abubuwan da suke ta kai komo, wannan daraja fa ta ɗan fara raguwa, tana yin ƙasa kuma ba kaɗan ba. Ban san haƙiƙanin me yake faruwa ba, kuma tabbas za ka iya cewa kusan maganarka haka take. Wataƙila jininta ya fi nawa ƙarfi. To amma ita ba ma ta daga cikin mutanen da suke da alaƙa ta kai tsaye da mahaifinmu. Ko kaɗan ban san ya za a yi ta iya sarrafa garin ba, ni kuma na kasa. Idan ana magana ta jini ne, jininta ba zai kai nawa ƙarfi ba, ko da kuwa an sirka jinina sau 100. Amma kuma ka tabbatar tana iya sarrafa garin? Sima Sigalu ya ƙara rufe bayaninsa da tambaya, za ka iya cewa dukkanin abin da ya sani ya shiga kokwanto. A da can shi ne da kansa yake ƙara jaddadawa Abdin cewa zai iya sarrafa garin idan dai har Minoritan tana iya sarrafa garin. To amma kuma a daidai wannan lokaci ya shiga kokwanto ta yadda ma yake tambayar Abdin wai da gaske ma kuwa Minoritan tana ma sarrafa garin. Domin kuwa dai a yanzu zai fi yadda a ce ba wanda yake sarrafa garin a cikinsu. Saɓanin dai a ce shi kaɗai ne baya iya sarrafa garin. Zancen jininsa na Sigalu magana ce wadda take tabbatacciya, babu ko kokwanto a cikinta. Kuma wannan gari shi ne dai garin da ya zo a dukkanin littattafan tarihinsu. Shi ne garin da mahaifinsu ya bari, gari guda ɗaya tak wanda zai haɗa waɗannan duniyoyi guda biyu. Akwai dogon tarihi a kansa, kuma akwai dogon bayani akan yanayin yadda za su sarrafa shi.
Kuma al'amarin ba wai magana ba ce ba wacce take buƙatar surkulle, kawai abin da suke buƙata su haɗa jikinsu da kuma ƙarfin da yake tashi daga cikin jininsu da tsarin ruhinsu, su haɗa shi da izzar da take tashi daga jikin garin. Ta haka za su iya sarrafa garin su kuma sa garin ya ƙara girma, har ma su iya shigo da mutane daga cikin waccan sihirtacciyar duniya su dawo wannan duniya tasu ta asali inda aka haifi kakannin kakanninsu. Sai dai kuma akwai matuƙar yiwuwar dukkanin abin da ya sani akwai ‘yar tangarɗa a cikinsa, domin kuwa dai ga shi abubuwan da ya koya tun yana yaro yana rarrafe a yanzu sun fara juyewa su ne masa kamar ba da gaske ba. A taƙaice dai ba ka da amfani, in ji Abdin. Sai Masigali ya haɗa rai tare da buɗe baki yana ƙoƙarin yin inkari ga maganar da Abdin ya faɗa. Amma kuma dai a ƙarshe ya yi tunanin cewa akwai ɗan ƙanshin gaskiya a cikin maganar da Abdin ya faɗa. Magana ta gaskiya, shi kansa yana ji cewa gwiwarsa ta yi sanyi, abubuwan da yake taƙama da su suna nema su zama babu. Su kansu waɗancan mutane da ya shigo da su kimanin mutum 100 cikin wannan duniya, ai su ne masa biyayya ne suna bin sa saboda dai tunanin cewa jininsa mai ƙarfi ne kuma shi ne wanda zai ɗebo mutanensa ya shigo da su cikin wannan duniya. A yanzu kusan dukkanin wancan tunani yana nema ya zama babu. Da taimakon Abdin suka shigo cikin wannan duniya. Ya yi tunanin bayan ya shigo zai iya buɗe waccan sihirtacciyar duniya ta cikin wannan gari ya ƙara shigo da mutanensu. Ta wannan hanya kuma ya ƙara wa garin ƙarfi har ma ya sa garin ya ƙara girma. Haka dukkanin littattafansa suka nuna, amma kuma ga shi ya kasa yin ko guda ɗaya a ciki. Ya gani tabbas a cikin tsakiyar idanuwan yaran nasa akwai wanda suka fara samun kokwanto a dangane da al'amuran jininsa. Wasu ma suna tunanin anya kuwa ba damfarar tasu aka yi ba. Idan kuwa har waɗancan yara wanda suka daɗe tare wasu daga cikinsu za su ɗan yi wannan tunani ko da kuwa sau ɗaya ne tak, to fa ba zai yi mamaki ba don an wayi gari wannan mutum da bai san shi ba ya ce ba shi da amfani. To shin ma yana ma da amfanin kuwa? Sai Masigalu ya ƙara buɗe baki yana so zai ce wani abu, to amma kuma da ƙarshe rufe bakin nasa ya yi. Shi kuwa Abdin ganin yanayin yadda wannan mutum da yake gabansa yake ta kai komo, kawai girgiza kai ya kuma shiga cikin tunani. Ya yi tunanin cewa samun Sima Sigalu zai sa baya buƙatar waccan mace mai suna Minorita. Yana ganin cewa idan dai har Sima Sigalin zai ba shi haɗin kai, har ma ya fara murna murna matuƙar murna lokacin da Sima Sigalin ya kasa sarrafa garin. Yana ganin cewa idan dai har zai samu cikakken bayani na yanayin yadda aka yi ya kasa da kuma yanayin yadda wancan littafi yake aiki, to zai san yadda zai shawo kan Minorita ya hana ta sarrafa garin. To amma dai abin da ya karanta a littafin shi Sima Sigali ya gaya masa, kuma da shi Sima Sigali yake amfani. Wai dai duk magana ce ta ƙarfin jini. Ka amfani da ƙarfin jininka ka ƙara wa ƙarfin izzar garin nauyi, tukun sannan kuma ka tattare wannan izza a waje guda, ka amfani da ita ka buɗe ƙofa zuwa waccan sihirtacciyar duniya. Za ka iya cewa irin sak abin da Abdin yake yi kenan, ya buɗe ƙofa zuwa cikin sihirtacciyar duniya. Sai dai nasu bambancin shi ne shi Abdin yana amfani ne da zane na hatimi da ɗalasimi wanda ya koya kai tsaye daga garin. Su kuma suna amfani ne da ƙarfin jininsu. Wannan shi ne dalilin da ya sa duk da Abdin ya karanta littafin sau ɗaya, amma kuma ya kasa gane haƙiƙanin zahirin yadda zai yi amfani da shi. Magana ce fa ta cewa shi fa Abdin bai ma taɓa amfani da wani jininsa ba na Sigalu. Wataƙila saboda kasancewar jinin nasa ba mai ƙarfi ba ne, na Banu Sigali ne. Wataƙila kuma dai saboda kasancewar bai taɓa samun wata fasaha ko kuma wani malami wanda zai koya masa yadda zai amfani da jinin nasa ba. A cewar Sima Sigalin suna amfani da jininsa hatta wajen bautar da aljanu. Shi.
Shi kuma Abdul ba ma ya amfani da aljanun. Saboda haka dai za ka ce a nasa ɓangaren bai taɓa tsintar kansa a wani ɓangare wanda yake buƙatar ya amfani da jinin nasa ba. To amma kuma dai a ƙarshe hanyar tasa ita kaɗai ce take aiki. Ba da ban ma Minorita ba, da Abdul zai iya buga ƙirji ya ce babu wani jini da zai iya sarrafa garin. Ya ajiyar zuciya. Yanzu me kake so na yi da kai? Na bayyana maka cewa Minorita tana shigowa cikin wannan gari kuma tana sarrafa shi. Kuma bayan ta zo ta sarrafa ikon garin da ƙarfinsa, za ka iya cewa ni kaina yana wuce iyakar yadda zan iya sarrafawa. A lokacin zai zamanto cewa da ni da ku ɗin da kuka shigo ba mu da wata hanya banda dai mu fuskanci ita Minorita tare da abokanta wanda za su shigo da ita cikin wannan duniya. Daɗin daɗawa kuma a duk lokacin da ta yi wannan aiki tana jawo mana yaƙi, yaƙi wanda ba mu yi niyya ba. Kai yanzu a naka ganin, a naka tunanin wanda ya fito daga cikin waccan sihirtacciyar duniya da kuma sanin da kai wa ita waccan mace da ake kira da Minorita, wace hanya kake gani za mu yi domin mu shawo kanta ta dawo ƙarƙashinmu? A ƙarshe dai Abdul ya yanke shawara cewa ci gaba da kewaye-kewaye abu ne wanda zai ɗauki dogon lokaci, lokaci kuma da a yanzu ba shi da shi. Yana ji a jikinsa bai san ta wace hanya ba, to amma yana ji cewa dukkanin maƙiyansa motsawa suke yi, kuma shi ma yana buƙatar ya motsa kuma babban motsi. Domin dai yaƙi ba zai jira shi ya shirya ba. Abin da nake gani, ba ka buƙatar ka nemi waccan mace da ake kira da Minorita. Kamar yadda na gaya ma tana da yawan sharri, kuma tabbas ina ganin cewa babu wani alheri da zai shigo daga haɗa kai da ita, in ji Sima Sigalu. Shi kuwa Abdul bai yi komai ba banda kawai galla masa harara da ya fuskanci sarai abin da mutumin yake so ya faɗa. Baya so a haɗa kai da Minorita saboda dai ba ɓangaren su ɗaya ba a cikin sihirtacciyar duniya. To amma kuma a nasa ɓangaren Abdul, wannan mutane guda biyu da Sima Sigalin da ita Minorita ba su da wani bambanci. Bambancin su kawai wane ne zai masa amfani. Bari ka ji in gaya maka, wataƙila baka fahimta ba sai na gaya maka su da manyan baƙi. Na farko, baka da wani amfani a wajena idan ba za ka taimake ni na gano yadda kuke sarrafa garin ba. Na biyu, da kai da Minorita duk kallo ɗaya nake muku. Na uku, ban damu da wani jini na Sigalu ko Banu Sigalu ba. Da fatan ka fahimce ni. Abdul ya jaddada masa dukkanin abubuwan da yake so ya faɗa. A ƙarshe dai ko kaɗan ba shi da wata alaƙa ko kuma wata amana a tsakaninsa da wannan jini da suke ta faɗa. Abin da dai ya sa a gaba tun da farko har yanzu shi ne, kuma ko kaɗan babu wani abu da zai zo ya canza masa ra'ayi. Na fahimce ka, to amma abin da baka sani ba shi ne Minorita ba mutum ba ce. Abdul ya haɗe gira, ba mutum ba ce, me kake nufi? Sima Sigalu ya ɗan yi ajiyar zuciya. Mahaifin Minorita ba mutum ba ne, aljani ne daga cikin aljanun da suka gallabi duniyarmu. Mahaifiyarta ita kaɗai ce wacce muka sani, kuma tabbas ko shakka babu mahaifiyar tata tana da jinin Sigalu, kuma tana daga cikin mutane waɗanda muka kora daga gida saboda laifuka da suka aikata. Hukunci ya kamata ta karɓa na tsawon shekaru 10 a filin yaƙi, amma kuma a ƙarshe ta ɓace daga filin yaƙin babu wanda ya san inda ta yi. Sai bayan shekaru taurari suka bayyana mana cewa ta haɗa kai da wani aljani ne sun gudu daga filin yaƙin, kuma a ƙarshe wannan aljanin shi ne ya aure ta. Lokaci na gaba da muka gansu ta rigaya tana da cikin wannan aljani. Babu yadda Sarkinmu na yanzu bai yi ba akan ta haƙura ta zubar da wannan cikin, amma ta ƙeƙasa ƙasa ta ƙi. A ƙarshe aka zo aka samu Minorita, ko kaɗan jininta ba na mutane ba ne. Wataƙila za ka yi tunanin hakan bai shafe ka ba ko kuma ba shi da muhimmanci, to amma tabbas ya shafe ka. Ko da a ce baka damu da duniyarmu ba, to amma ka damu da wannan duniya da kuma abin da zai faru da ita. A bisa binciken da muka yi, ya tabbatar mana da cewa dukkanin inda wannan mace take, aljanu suna samun ƙofa da hanya da za su shigo cikin wannan duniya. Na tabbatar da cewa idan dai har za ka haɗa kai da ita ka shigo da ita cikin wannan duniya, ba jimawa aljanu za su biyo ta cikin wannan duniya taku, za kuma su zo muku kamar yadda suka zo mana. Na san ba za ka so hakan ta faru ba, kuma wataƙila za ka yi tunanin camfi ne wannan magana. To amma za ka iya shiga cikin duniyarmu ka tambayi dukkanin wanda za ka tambaya, tarihi yana nan a fili, kuma ita ma ta sani, hatta wasu ma daga cikin mabiyanta ba mutane ba ne. Tana da mutane hatta a cikin aljanun dabbobi. Saboda haka dai ina ganin tabbas haɗa kai da ita ba zai kasance ya haifar maka da ɗa mai ido ba. Idan ka amince, zan iya kai ka har wajen shugabanmu, babban sarkinmu na yanzu, wanda shi ne a saman kowane sarki da yake cikin wannan sihirtacciyar duniya. Za ku yi magana da shi kuma zai ƙara jaddada maka abin da na faɗa. Har yanzu Abdin haɗe gira yake yi. A tsawon rayuwarsa ya jijji lokuta da dama da aka zagi mata, wani lokacin ma har aka ƙi aurensu bisa cewa ba su da iyaye. Amma kuma wannan ne lokaci na farko da Abdin ɗin ya taɓa ji an ce wa wata wai mahaifinta aljani ne. Duk da yake cewa zancen da Sima Sigali ya akan cewa duk inda Minoritan ta yi aljanu suna binta, da kuma kasancewar wasu ma daga cikin mabiyanta aljanu ne, ya ja hankalin Abdin. Amma kuma a zahiri jan hankalin da ya na Abdin jan hankali ne wanda yake za a iya kiransa da mai kyau. A lokaci na farko Abdin yana ji tabbas yana buƙatar wannan mace. Yana so ya ji ma wai mene ne yake faruwa, shin da gasken ita ba mutum ba ce, rabi mutum ce rabi aljana kenan? Yana so ya ji yaya aka yi sinadarin jikin aljani ya iya haɗuwa da na jikin mutum har a same ta. Ko hakan yana da alaƙa da fasahohinta, kuma ma wai da gaske ita Minoritan ita ce ta saka waccan duniya a cikin wancan kurkuku. Ba wannan ne lokaci na farko ba da Sima Sigalu ya faɗi mummunan magana a kan Minorita. Za ka iya cewa ma Abdin ya fara sabawa da jin ire-iren waɗannan maganganu. Ba a daɗe ba ya bayyana masa cewa ai ta hanyar fasahar Minorita ne duniyarsa ta zama ta ƙulle kanta a cikin kurkukun lokaci. Tafe-tafe wataƙila ma Sima Sigalin ya bayyana masa cewa ai Minoritan ce ta jawo ita kanta wannan duniya ta zama ta ƙulle kanta a cikin kurkukun lokaci tsawon kwana 32. A yanzu kuma me za a faɗa a kan Minorita ba zai zama wa Abdin sabo ba. Batun zuwa ya ga shugabansu kuwa sarkinsu, shi ma wannan ba abu ba ne ba da Abdin zai juya baya. Dukkanin wani mutum da Abdin zai haɗu da shi a yanzu wanda za su iya haɗa kai, za ka iya cewa wani abu ne da Abdin zai maraba da shi. Amma dai a ƙarshe idan dai har wancan sarki shi kansa baya iya sarrafa garin, to fa tabbas Minoritan dai da suke juyawa baya ta fi shi muhimmanci. Zai iya sarrafa wannan gari kamar yadda Minorita na gaya ma tana yi. Abdin ya tambayi Sima Sigalu. Ba ma tare da ya yi wani tunani ba, Sima Sigalu ya gyaɗa kai. Tabbas zai iya. Duk duniya a halin yanzu da taku duniyar da tamu, ina da yaƙinin cewa babu wani wanda yake kamanceceniya da babban sarki Sigalu, babban sarkin da ya mulki wannan duniya ya kuma samar da wannan gari a lokacin yana raye, sama da sarkinmu na yanzu. Ƙarfin jininsa ya ninka nawa sama da sau 50. Ina mai tabbatar maka da cewa zai iya sarrafa garin ninkin ba ninki sama da yadda ita Minorita za ta iya. Hasali ma jininta ko kaɗan bai ma kai wani mataki Da za a iya kallonsa ma a kwatanta shi da na babban sarkinmu ba na yanzu. Saboda haka dai ina mai tabbatar maka da cewa idan dai har magana ake yi ta sarrafa garin nan, kana so ka samu wanda zai sarrafa saboda ka samu bayani akan yadda ita Minaritan take sarrafa shi, ba ka buƙatar ka ƙara neman wani. Kawai dai ka yadda za mu je wajensa, za ka yi masa dukkanin bayanin da kake da shi akan wannan gari, sannan kuma za ka shigo da shi cikin wannan gari, za kuma ka ba shi dama ba tare da wulaƙanci ba ko kuma yi masa wani abu wanda bai dace ba da muƙaminsa na kasancewarsa sarki. Sai Masu yana magana yana zaɓar kalaman da zai yi amfani da su. A ɗaya ɓangaren yana girmama sarkinsa da kuma ƙarfin izzarsa matuƙa. A wannan ɓangare kuma ya san cewa a halin yanzu ba shi da wani abu da zai yi wa Abdin burga da shi. Saboda haka dai dole ne ya lallaɓa Abdin. Idan Abdin ya ƙi amincewa da shigo da wancan sarkin nasu, a ƙarshe dai za su koma inda suka faro, kuma zai zamanto cewa Minaritan dai har yanzu ita ce a sama. Mu haɗu a karatu na gaba.